Allah. Mutane yanzu abin da suke so shine ba wai suna so Allah ne za a ba, Allah su suke so ya bi su. Haka ake so. Shi yasa idan kika duba lamari na rayuwarmu, a'a, ba wai addini ne wai mutane suke so addini mu ba addinin ba, a'a, so ake wai addinin ya bi mu. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ba ita ne za mu ba, a'a, muna so ita sunnan ne za ta dawo ta bi mu. Shari'ar musulunci ba ita muke so mu bi ba, a'a, muna so wai ita shari'ar ne za ta dawo ta wa ta bi mu. Dan Allah ina za a yi wannan, ina za a zauna lafiya? Shi yasa za mu ji ayar da muka karanta jiya a tafsiri na Suratul Hujurat. Ai ayar abin da ta zo shine Allah cewa ya masa habban manzon Allah, wa alamu anna fikum min Rasulullah, sai ce law yudiikum fi kasirin min al-amri la'anittum walakinna Allah mi habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra, sai ce mi wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun Hakim. Allah ya ce ku sani fa akwai manzon Allah a cikin ku. Ana gaya mawa sahabbansa, ku sani fa akwai manzon Allah a cikin ku wanda law yudiikum fi kasirin min al-amri, da a ce annabin ne zai dawo ya zama yana muku biyayya a mafi yawa daga cikin lamaranku. Allah ya ce la'anittum, da kun halaka. Amma dalilin da Allah ya sa ba zai baku ku halaka ba, ya zama annabin ne zai riƙa muku biyayya. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Allah ya so ku da imani, ya so muku imani, ya ƙawata ta a zuciyanku. Wa karra ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, ya kamatar muku kafirci da sabon Allah da fasikanci. To yau aka wayi gari ko a bikin mu, a'a, bikin da muke yi a yau, shari'a ce take bin mu ko mu ne muke bin shari'a? Ya kai gani a yau? Za ki ga yau idan za a yi biki, iya abin da za a iya gamawa na musulunci na shari'a shine a je ɗaurin auren a ba da lafazi, shine tsarin addinin musulunci. Amma bayan wannan fa, so ake wai shari'ar musulunci ne zai bi abin da muke so, ba wai mu ne za mu bi shari'ar ba. Manzon Allah ne zai bi abin da muke so, ba wai mu ne za mu buwa ba manzon Allah ba. Shine abin da yake faruwa a yau. Mutane ba su yarda su ba Allah ba, an wayi gari so ake shi Allah ne zai bi mu. Dan Allah ya za a zauna lafiya? Ya za a samu aminci? Shi kuma Allah ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin shi Allah ya fi ƙarfin ya mabayansa biyayya. Duk abin da ke ga Allah ya tsara, da zaran an sauka daga layi sai a ta shan wahala, kuma ba za a fita daga wahalan ba sai dan da aka dawo aka ba Allah. Sai ran da aka dawo aka ba Allah. To za ki ga komai namu, kasuwancin mu ba mu yadda mu ba Allah ba, wai sai dai shi Allah ya bi mu. Duk a mu'amalan mu ba mu yadda mu ba Allah a mu'amalan mu ba, sai dai wai shi Allah ya bi mu. Zamantakewan mu ba mu yadda mu ba Allah a zamantakewan mu, sai dai shi wai Allah ya bi mu. Biyayyan miji ba ta yadda ta ba Allah ba, sai dai Allah ya bi ta. Tsarin abin da Allah yake so ba a so. To ga ya mun ya za a zauna lafiya? Ku duba yadda lamarin yanzu ka lalace. Kowanne ya kama gabansa, so yake wai yanzu ana nema wai a ma addinin kwaskwarima. Eh mana. Kwaskwarima mana. Kwaskwarima dan ko aure ake yanzu sai ga an ce wai a Arabiya ne ko? Wai dan a nuna maka abin yana da alaka da addini. Kuma idan an yi hakan ba fa shari'ar ba ne. A'a, dole sai mun tankwara shari'a, ita ce za ta dawo dole ta yadda da yadda abin da muke yi. To shi kuma Allah sai ce bai yadda ba, sai jiho bala'i cikin ku. So dole sai sa yake cewa fa kuntum biha tukazzibun, kuna ƙaryatawa ayoyin Allah. Yanzu mace ma sai ki ganta hijabi, bata yadda ta sa hijabi ta bi dokar Allah kan sa hijabi ba. A'a, ai sa hijabi ita ce dokar Allah ko? To bata yadda ba. A'a, dokar Allah ne zai bi ra'ayinta ita wanda ta zaba. Da haka ita sa hijabi a wajen ta ƙauyanci ne. Me ƙauyancin addinin musulunci da ya zo da hijabi shine wa ƙauyancin. Da haka yin an ce sa hijabi, sai ta ce duk kayan nan da na sa mai tsada in sa hijabi in rufe shi, gaskiya ba za ta sabu ba. Wai ta tunda ta sai leshi mai tsada, a tamfa mai tsada, so take duniya ta ga cewa ta saiwa kaya mai tsada. Da haka sai ta ɗauko gyale ta yafa a wuya. Duk surar jikinta ya bayyana. To yanzu ba ta so, ita abin da take so shine shari'ar musulunci fa dole ya yadda ya haƙura ya bi ta. Amma ita kan ba za ta bi shari'ar musulunci ba. Kuma wallahi duk abin da kika ji Allah ya ce a yi, Wallahi ita ce mafita. Daga lokacin da ka sauka daga shadda an samu matsala. An samu matsala. Yanzu bari baku misali, hijabin nan da Allah ya ce a riƙa sawa, wanda ba shine yanzu aka mai da shi fashion ba, waye waye. Wasu fa suna ɗauka sa hijabi ba ibada ba ce, fashion ce. Har da wani kirkiro wai rana wai hijab day. Me yake cewa ne? Hijab day ko? Hijab day. Wai ranar hijabi, wato as fashion ba ma addini ba ne. Wato hijabin akwai rana ta musamman da ake ware mishi, daga wannan ranar kuma an yi bye bye da shi. Yanzu bari baku misali da yadda Allah ya ba da tsaro wajen sa hijabi. Na taɓa ba da misalin nan shekaru masu yawa. Yanzu misali, idan na kwatanta miki kunkuru, ai kin san kunkuru ai. Ba kun san waye bai san kunkuru ba, ko ya san kunkuru ai. Yanzu kunkuru ina ce yana da wata koko a bayan shi. Wannan kokon za ki ga jefi jefi yana sa kan shi ya koma, ko da matsala ta faru sai wa sai noki. Don wannan abin ya bashi protection. Da za a cire wannan abin, asirin shi ya tono. To haka hijabi yake a tare da mace. Wannan sa hijabin da kika yi wajen shari'a da Allah ya ce ki sa ki bi shi, shine rufin asirin ki. Da za ki cire hijabin, da shi kenan asirin ki ya tono. To sai ki ga mata hatta a ranar sallah sai a ce a ina ba ranar sa hijabi ba ne. Kuma abin da ya fi bani mamaki, a ce mata aure, gwara ma 'yan mata da ɗan sauƙi-sauƙi, a ce ko da uzurinsu bai karɓa a shari'a ba, amma suna ɗan kawo uzuri. Me uzurinsu? Suna neman samari. Ta ce to in ban sa gyaran baya za a ganna a ce ana so. Kullum ke kina cikin hijabi, wa zai ganke ce kina ana so? Ba shine hujjan ba? To bari ta san sa gela haka, ta dan sa kaya ya dan fito da shape ɗinta, in wani ya ganta ya ce to wannan ta yi. Ko ba haka ba? To amma abin tambaya, kun ga ita wannan budurwa ce, amma abin tambaya, ita matan aure kuma fa, wa take nema? Wa take so ya dasa kwalliyanta? Wa take so ya yaba? To in ba dai lalacewa ba da tambadewa, ana ga bai kamata matan aure ta shigo wannan layin ba. Saboda ke already kina riga kina da miji. Wannan mijin yanzu har abada kuna tare da shi, sai fa in kun rabu. Ba za ki sake mu'amala da wani ba sai ta hanyar shi, sai mu'amala da shi ba wani ba in ba shi ba. To amma sai ka ga su ma matan an fito kawai an sha kwalliya, an dosa turare, ita ma ta fita tana tafiya tana rangwada. To yanzu me ke so ki nuna mutane? Kina neman wani ya ji kwaɗayin abin da ya shafi kwalliyanki bayan kuma kina da miji? In kin tsaya kin auna abin da hankali, za ki ga cewa abin akwai alamun mentality a tare da abin. Akwai alamun hauka a tare da shi. Yasa na ce muku gwara 'yan mata da ɗan sauƙi-sauƙi, su suna neman wa samari ne.